Rabin jikina na kewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa. Komai daren daɗewa, sirri yana fashewa, abin da an kai ajewa a nesa zai ta matsuwa, da za a yi ta tunawa, ido ya dinga ganewa, abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi sabowa. Jinin jikina ba a ƙinta mutane, jikin zabo zane shi yake yin ne, sa da su sila ne, wa'adi mutuwa ne, to rabo samu ne, lokaci sa'i ne. Rabin jikina na kewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa. Komai daren daɗewa, sirri yana fashewa, abin da an kai ajewa a nesa zai ta matsuwa, da za a yi ta tunawa, ido ya dinga ganewa, abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi sabowa. Jinin jikina ba a ƙinta mutane, jikin
Na zo neman iri ne, nemo wa hakimi iri a gidanka.
Wannan yaron Hamisu ba ɗan hakimi ba ne.
Gaya musu.
Ka dinga jan mutuncinka mana. Ina kai ina wannan zance wai na hauma hauma. Ɗan shi ne fa.
Me garin ya ce na son ki ce a'a? Me ya rasa?
Ya rasa ƙuriciya, ni kuma ita nake so.
Ba zan yarda ki aure hakimi ba, ki zaɓi wanda kike so, kika ga ya dace da ke, ki aura.
Ita fa soyayya daman haka ta gada. Kuma ba a kaina za a ƙare ba, kuma ba a kaina za a girme. Amma ni a kanta komai sai dai in zai faru da ni ya faru. Baka san irin yadda nake ji ba.
Idan ruwa kake nema, tsaya karanta, idan ka wuce ta, ka tafi bulayi. Dabarun zuciyoyinsu sun kasu gida biyu: masu kulafuci, masu buƙata ta musamman. Cakwakiya da badakala tana gudana cikin wannan shiri mai zuwar muku da taken lamba kamar haka: Birnin Bukata.
Birni na buƙata, kowa da buƙata tasa. Birni na buƙata, kowa da lalura tasa. Birni na buƙata, kowa da abin da yake so. Birni na buƙata.
Labari da shiryawa, Awwal Uba Kwakwatawa, daga kamfanin AUK Entertainment.
Ni ba na so a yi wannan lamari a zo a yi ta tashin hankali a gidan mai martaba ana ta fitintunu. Kaga ba daɗi.
Wato saboda ni tun da muke da ni da kai da jajayen sawu. Ɗauko nan miƙo can ajiye can ɗin bai kashe ni ba.
Daga ce kin ga gunki mai rai.
Kaga wannan rawar? Wallahi ba da shi ba da sai na yi tsiya. Ranka daɗe ce a tsame hiya bushe a yasas. Inda wani a ciki ba, a hakan ko za a yi.
Ai kamata yadda kika tare ni mun godiya. Ita ma sai ki tare take ce ta fita daga harkar mijinki. Ina ganin zai fi.
Birnin Bukata. Mai ta zo gidan da shi cikin duhun kai, mai suke kwaɗayin samu yana kan madafan ikonsa. Ita wace ce, su kuma su wane ne?
A dan adam fa shine zai shuka maka abu, ibi ta wani guri i turo wani ya girba.
To ta ya zai girba tunda ba shi ya shuka ba?
Ba hurumi na kika shiga ba? To abin da za ki gani kenan. Ina mai tabbatar miki nan ba da daɗewa ba sai kin kuma koma zawarci.
Wallahi kin yi magana.
Birnin Buƙata, ba da umarnin shirin Ahmad A. Ɗorai. Za ku kalle ta kan manhajar YouTube channel mai suna TV.
Rabin Jikina.
Don haka in na shigo garin zan kira ka a waya, zan faɗa maka inda za mu haɗu da kai.
Baka tsoron wannan harka za ta iya lalacewa, Alhaji?
Haba Alhaji Abi, in haka ne gaya min a rayuwarka, gaya min rana ɗaya wanda ka taɓa ganin na yi rashin nasara.
Alhaji, ni ban taɓa gani ba.
To ba za ka taɓa gani ba. Kai dai abin da nake so ka sa ido, za ka sha mamaki.
Da an kai ajewa a nesa zai ta matsuwa, da za a yi ta tunawa ido ya dinga ganewa, abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi sabowa. Jinin jikina ba a ƙinta mutane, jikin zabo zane shi yake yin ne, sa da su sila ne, wa'adi mutuwa ne, to rabo samu ne, lokaci sa'i ne. Rabin jikina na kewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa. Komai daren daɗewa sirri yana fashewa abin.
Wa alaikum salam. Yar halakin ki an bato. Hajiya Sakina tawa. Kin san yanzu nan wannan games din ne ya ɗauki hankali na, nake ta so in kira ki a waya in ce ki zo ki taya ni zama kwana 3. Alhaji ya tafi, kin ga da shi da Hafsa sun tafi Yola, ni gidan nan yanda yake san mai ni kaɗai ce a cikin shi.
Oh, ba ki aka yi tafiyar? To me yasa ki bi su ba?
To in banda abinki me zan je in yi? Kabarin mahaifiyar Hafsa fa za a je a kai wa ziyara, to ni kuma me nawa a ciki?
Au, to dai ke ce kika haɗa wannan tafiya domin Hafsa ta samo sirrin mabuɗin kwamfutan Alhaji.
Kwarai da gaske. Ai in biki manta ba dama na sanar da ke shirin mu a kansa ko?
Kin sanar da ni, amma fa akwai wani abu da yake faruwa.
Me kenan? Me yake faruwa kuma?
Kishiyarki Zainab ta gudu, sannan ta je ta sace ita Anisa ta tafi da ita.
Ye, eh, to lallai kuwa gaskiya kin ga ni fa dama kuɗin da Alhaji yake saka wa Zainab wallahi ko rabin su baya sakan min. Dama ina da wannan abin a cikin zuciyata. To amma so ni kuwa menene zai kawo matsala a tsakaninsu? Dama fa akwai abin da nake tantama.
Me yake tantama akai, Hajiya?
Auren Alhaji Umar da Zainab bana. Kin san fa lokaci ɗaya ya zo ya ce min yayi aure. Babu wani sanarwa, babu wani hidima da aka yi a bikin nan. Ke ƙarshe ma dai fa waliyan da suka je aka ɗaura auren fa duk na gano na bogi ne. Kin san da na yi bincike ma Zainab ba 'yar garin nan ba ce?
Tabɗijan, lallai idan muka sake bincike mai kyau za mu gano sirrin aurensu. Kuma za mu gano sirrin da ke tsakanin Alhaji Umar da Anisa 'yar Zainab.
Kwarai kuwa, to in banda abinki ni da kaina fa na yi wannan tunanin. Sai da na tura Hafsa wurin Asiya wadda ta yi renon Anisa, amma matan nan mursisi ta ki sanar da ita komai akan abu.
Kada ki damu Hajiya, akwai wata hanyar da za mu bi mu tono duk abin da aka binne.
Wace hanya ce wannan?
Jinin jikina ba a ƙinta mutane.
Amma Hassan, ka fi sanin kowa da cewa kai ne shugaban ma'aikatan wannan ofis ɗin.
Ta za a ce an ɗauki wani aiki ni ban sani ba kuma kai ma baka sani ba?
Ranka ya daɗe, ba ni ne na ba ta ofa da hannuna ba. Kawai ganin ta ne ta kama aiki, saboda na san kai kaɗai ne kake ba da ofa a wannan asibitin. Kawai gani ne ta kama ni acceptance letter, shi ne yasa ban tuhume ta ba gaskiya.
Amma san kasan da cewa dole zai zama akan cewa ko da a ce na sa hannu, kai ma dole ka sa hannu akan kowane sabon ma'aikaci. Ta hakan ya faru.
Haka ne, amma ka sani cewa dole akwai alfarmar da kake yi wadda kai kaɗai ne kake yin ta asibitin.
Don haka duk da aka yi don ma'aikaci namu aka haɗa baki da shi aka sato over aka bata. Amma kuma abin da ke ɗaura maka a nan gurin, ta za a ce an yi signing na wasak komai da komai? Wannan abu ne abin dubawa.
Ranka ya daɗe, yanzu fa mutane sun fi shaiɗanu hatsabibanci. Duk irin binciken da za mu ba za mu iya gane yadda aka kitsa wannan makircin ba.
Don haka Hassan, ji shi ya zama dole, amma da wata ta zama dole ba. Don haka zan ci gaba da bincike na har sai na ga abin da ya ture ma buzu naɗi.
Wuya ce ta tura wa buzu naɗi, kuma ita za ka yi tasha. Don haka zan ga ta yadda za ka yi ka tono wannan sirrin.
Kai ajewa a nesa zai ta matsuwa da za
Ya isa.
Na ce Alhaji, akwai wani abu da kake buƙata ne kuma?
A'a, ba na son komai. Sai dai kawai wannan allurar da Zinatu take yi.
Alhaji, alluran da Zinatu take maka kuma? Zinatu kuma ma'aikaciyar asibitin nan bace, kawai tana zuwa ne ta yi maka allura saboda ka dinga gaya mata sirrinka.
Sirrina? Ai ba ni da wani sirri. Don har yanzu ban ga sirrina ba. Hanisa ita ce sirrina, ita ce komai na, ita ce farin cikina, kuma ita ce cikar burina.
Ban fahimta ba.
Ba za ki fahimta ba. Amma lokacin da za ki fahimta shine ranar da na ga ‘yata a gabana. Yauwa, saura kwana 5 a kawo ta nan gabana. Jidda, ki yi ƙoƙari ki kasance kina nan.
Zainab, ina so na ga Anisa kafin mu bar garin nan.
Ba zai taɓa yiwuwa ba, don babu tsaro. Domin kuwa har yanzu yaran Alhaji Umar suna farautar mu. Idan muka kuskura muka fito da Anisa, Alhaji Umar zai iya ƙwace ta daga gare mu.
Gaskiya ni ba zan iya haƙuri sai mun je wajen Yau nake so, kuma yanzu nake so in ga 'yata.
Wai wa ya faɗa maka cewa Anisa ‘yarka ce? Kai fa baka haihuwa, likita ya tabbatar min da haka.
Ni fa ba zan taɓa yarda da labarin da zan koyi yake. Ni ne mijinki na fari. Wata 5 da auren mu kika fara laulayin ciki. Bayan wata 9 na kai ki asibiti haihuwa. A ranar kika bata. Ko kin manta ne? Ban sake ganin ki ba sai bayan shekara 6. Na gan ki tare da ya shekara 6. Ta za a ce ba 'yata bace ba? Kin yi min ƙarya. Ko ƙwayoyin halitta wani mutum daban aka sa miki kika haihu.
Idan likita ya auna ka, ya tabbatar maka da cewa baka haihuwa, za ka yadda cewa Anisa ba 'yarka ba ce?
To za a na yarda bayan na san za ki iya haɗa baki da likita, tunda yanzu mutane sun fi zaɓar kuɗi akan Allah. Kawai ki gaya min gaskiya, ‘yata mu ce ni da ke, amma kin sayar da ita akan maƙudan kuɗaɗe.
Sanchez, kai masa bayani yadda zai fahimta.
Ai Hajiya, duk abin da za a yi masa bayani ba zai taɓa gamsuwa ba.
Rabin jikina na kewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa.
Amigo, me yake faruwa ne? Na ga muna wasa kuma kan waje kai shiru.
Jami'a, wai shin tambaye ka, wai shin yau shekarar ka nawa da fara aiki da Alhaji Umar? Sannan nawa yake biyan ka?
Shekara 6 muna tare da shi, sannan kuma 50,000 ne albashi na.
Ido ya dinga ganewa, abin faɗe da jiyowa, Da su mutum ya yi sabo.
Ka mallaki gida ko mota a wannan tsawon shekarun da kuka yi da shi?
Ko ɗaya. Duk abin da nake samu gidanmu nake kaiwa. Domin nake ɗaukar nauyin iyayena.
Ka san cewa Alhaji Habib abokin Alhaji Umar ne, kuma duk duniya babu wanda ya san sirrinsa sama da shi. Sannan ka san Alhaji Umar yana da kuɗi sama da naira miliyan 1000. Sannan duk harkar kasuwanci tare da Alhaji Habib suke yi. Sannan ka san duk abin da Alhaji Umar ya mallaka, Alhaji Habib shi ne sila. Sannan ka san sau uku Alhaji Umar yake yi ma Alhaji Habib aure, hatta gidan da yake ciki shi ya siya masa, hatta motar da yake hawa shi ya siya masa. A yanzu haka cikin akaunt ɗin Alhaji Habib ba kuɗi sama da naira 200,000 a ciki, duk wannan kusancin nasu. Yanzu idan Alhaji Umar ya mutu, me madafarsa? Sannan mu ma kanmu me madafanmu?
Gaskiya ba mu da madafa. Tunda ya gama kashe mana zuciya. Gashi ba mu iya neman kanmu ba. Sannan kuma ba mu da jari.
Da kyau ɗan gari, yanzu na gane cewa ka gane inda na dosa. Yau sauran kwana 5 Alhaji Umar ya yi wani deal na sama da naira biliyan 7. Kana zato idan waɗannan kuɗaɗen suka faɗo hannunsa za mu iya samu ko da miliyan 100 ne daga cikin wannan kuɗi?
Wallahi ba za mu samu ba.
To kuwa ya zama dole mu nema ma kanmu fansho da gratuity tun kan lokaci ya ƙure mana.
Ta yaya za mu yi karɓan fanshanmu da garatutinmu a wurin Alhaji Umar? Domin ka san shi gam ne baya ɓamɓaruwa. Mutumin da in kaga ya saki kuɗaɗe akan buƙatarsa ce kawai.
Ta kowane hali ya kamata mu yi ma kanmu ƙofa a cikin wannan deal na naira biliyan 7.
Gaskiya sai dai in mu ci amanan shi.
Idan akwai abin da ya fi cin amana, dole mu yi masa domin mu ceci rayuwarmu.
Rabin jikina na kewa.
Mai za mu faɗi? Godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba, kowa ya guda za ya tantance nasu.
Uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i, masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na karancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Don't forget that this medicine is purposely produced to treat masturbation problems for men and women particularly. Muna albishir ga jama'ar kasar Kamaru da kuma kasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka bude a birnin Accra na kasar Ghana, a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka bude ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit, muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa, duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kafaka rabbuka kam yakfika wakifatan kafkafu haka min kana min karaki ya kurru karan ka karal kafi karaki akimu shakshakatan kal fulkil fulk kafaka fi kama biha kam yakurboto ka kafan kam yakin falak. Alhamdulillah yan uwa, ni ne Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Dorayi Babba. Kamar yadda muka saba taimakawa mutane akan matsaloli daban-daban irin su shafan aljanu ko wani abu na sammu da sihiri da abin da ya shafi lamarin aure, wasu suna son su yi aure abin ya yiwuwa, da kuma waɗanda sun fito daga gidajen mazajen kuma komawa ya zama wani iri.
So duka alhamdulillah yan uwa, muna ba da taimako a ƙarƙashin wannan ko wasu matsaloli dai wanda ba a gane me maganin su ba ko kuma ba a gane me ya kawo su ba, yadda muka saba insha Allah yan uwa. Kuma muna nan muna ci gaba da taimakon mutane akan wannan layi in Allah ya yarda. Kuma idan mutum yana son ya mu'amala da mu, zai tuntuɓe mu a namban wayan mu ko kuma ya yi mana WhatsApp. Ga mutanen da suke ƙasashen waje, sakonninmu na magunguna muna tura su kowace ƙasa a nan duniya insha Allah. In dai muka yi magana da mutum, za mu tura mishi sako duk inda yake, kuma saƙon zai kai gare shi in Allah ya yarda. Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil
Rabin jikina na kewa.
Lafiya na ga kin yi tsaki kin jefar da waya, me faru?
Daddy, wallahi data na ne ya kare, kuma ina yin browsing ne akan jarabawan da zamu yi next week.
To shikenan, kawai sai ki rinka ɓata rai. Ga kwamfuta ta nan a bayan mota. Ga ko ki amfani da shi.
Daddy, menene security na buɗe kwamfuta?
Da manyan baki ki rubuta Anisa.
Anisa kuma, me yasa baka sa sunana ba a maimakon na Anisa?
Dalili shine babu wani abu guda ɗaya wanda ya shafe ki a cikin wannan kwamfuta. Sai dai kuma akwai sirrika kusan guda 40 wanda suka shafi Anisa.
Daddy, na ga wani folder an rubuta Anisa, amma kuma ya ƙi buɗewa. Menene password ɗin?
Haba Hafsa, ke da za ki browsing na karatunki, me ya haɗa ki kuma da wani folder na Anisa?
Anisa ta fi ni matsayi a wajenka, shi yasa baka son na san sirrin da ke tsakaninka kai da ita. Daddy, Anisa ba jininka bace, ni ce jininka, me yasa Anisa ta fi ni muhimmanci a wajenka?
Abin da ya sa shi ne kina haɗa kai da magabtana domin ku san sirri. Tun farko Hajiya Hauwa ba ni take so ba, dukiyata take so. Na san tana so ta yi amfani da ke ne domin ta ga sirri na, ko in ce ta ga bayana. Amma ke kuma saboda kina so ki rawa wa mahaifiyarki abin da ya faru tsakanina da ita, sai kika ba Hajiya Hauwa haɗin kai, ko ba haka ba?
Komai daren daɗewa, sirri yana fashewa. Abinda an kai ajewa a nesa zai ta matsowa da za a yi ta tunawa.
Andos.
Jonathan.
Wai nawa ne cikon balance ɗin mu a hannun Zainab ne?
150,000.
Yanzu akan naira 300,000 muka karɓi wannan kwangilan mai matuƙar hatsari haka, har mu baro Kano mu zo har garin Yola.
Tabbas ƙwarai kuwa, inda ba mu karɓa ba, ai da har yanzu muna nan cikin baƙin talauci da yunwa. Ba gara mu karɓa ba.
Amma dai ka san cewa akan wannan kes ɗin yaran Alhaji Umar za su iya bazar da mu duka. Ni fa na fi son idan za mu sha giya mu sha ta dubu. Me zai hana mu juya kwangilan nan mu kira Alhaji Umar mu sanar da shi cewa iyayen Umar suna hannunmu? Kai wallahi ko miliyan nawa muka nema wallahi zai ba mu.
Haba Jonathan, to yanzu kenan su kake mu ci amanan Zainab?
Da Allah dakata. Wace ce Zainab a wajenka? Ƙanwarka ce ko ƙanwa a sawanyarka ce? Wannan fa dama ce da muka samu da za mu iya rabuwa da talauci har abada. Ka yi tunani.
Abba, me yasa ka tsaya mu ƙarasa mana?
Hafsat, ga bisa dukkan alamu mun zo inda kabarin Firdaus yake. Sai dai kuma tsakanin ɗa da mahaifi daban, tsakanin masoyi da kuma masoyi shi ma daban.
Saboda haka zan so ki fara zuwa kabarin mahaifiyarki, ki mata addu'a kafin daga bisani ni kuma zan zo.
A'a, kai ka fara zuwa, ka ƙarasa. Ga can.
Na gode, Hafsa. Firdausi, kin sani, Allah ma ya sani, soyayya ta da ke ta gaskiya ce. Amma lamarin rayuwar duniya ya ruɗe ni, na cutar da ke. Firdausi, na yi nadama abin da na miki. Ina roƙonki da ki yafe min. Ki gafarta min duk wani laifi da na miki. Na yi nadama, Firdausi. Nadamar da ba ta da amfani. Kasancewar bakin alƙalami ya riga ya bushe. Firdausi, ba zan iya kankare laifina a gare ki da wurin Allah ba. Haka kuma ba zan iya goge wannan laifin a wurin 'yarmu ba. Wannan abin da na aikata miki, Firdausi, ba zai taɓa kankaruwa ba. Kasancewar haka, nadaman alhakin abin da na yi miki yana ta bibiya ta. Gashi yanzu a tsawon rayuwana ba zan sake samun haihuwa ba. Firdausi, a yau ga 'yarki na zo da ita. Amma inda Allah ya sa ta hanyar sunna aka same ta, za ki farin ciki mara yankewa. Babban bakin ciki na, na san kina jina, amma ba za ki taɓa iya buɗe baki ki furta kalmar yafiya a gare ni ba. Amma na yi miki alƙawari, ba zan taɓa barin 'yarmu ta shiga cikin wani hali ba, kuma duk wani gata a duniya, in Allah da kafin ba duniya, duk irin gatar da take so, na miki alƙawarin Allah da za ta same shi. Firdausi, ina roƙon Allah ya sada mu da ke a darar salam.
Anas, ya na ga duk muna cin abinci kai ka shiru kana tunani.
Ta yaya zan ci abinci? Kana gani duk lambobin da Zainab take kira su kowace waya a kashe take.
Ka kwantar da hankalinka, ba za a samu wata matsala ba. Zainab ce fa.
Kai ne ka yarda da haka.
Rabin jikina na kewa.
Ranke daɗe, me ke faruwa ne?
Akwai matsala, an ci amana ta.
Kamar yaya an ci amana ki? Ki mana bayani me yake faruwa.
Mutanen da na tura su karɓi iyayenka sun sauya sheka, sun koma gun Alhaji Umar.
Wannan ke shafa. Ko ma me za ki kai ki fitar da iyayena daga hannunsu kawai, abin da na sani kenan. Saboda tun farko ke ce kika jefa ni a cikin wannan takwakiyar, kuma ba zan yadda ba. Kuma ba zan haƙura ba, zan yafe miki ba.
Anas, kwantar da hankalinka, insha Allah ba abin da zai samu iyayenka.
Da za a yi ta tunawa, ido ya dinga ganewa, abin faɗe da jiyowa, da su mutum ya yi sabowa. Jinin jikina ba a ƙin.
Ban taɓa ganin ki ba, ke ko kin gani. Ba ke ce kika shayar da ni ba, ba ke ce kika raine ni ba. Me yasa kika yarda ni kika gudu? Wannan shine kaɗai kuskuren ki. Inda kin rungumi ƙaddara bisa jarabtar da Allah ya miki, da wataƙila yanzu muna tare. Da ban shiga baƙin cikin da na shiga ba, kuma ke ma da kin manta da wani baƙin cikin da kika shiga. Ina son ki ummata, kuma zan ci gaba da yi miki addu'a dare da rana. Daga nan zuwa ƙarshen rayuwata.
Kuma na yi miki alƙawari Abba na sai ya girbi abin da ya miki.
Rabin jikina na kewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa. Komai daren daɗewa, sirri yana fashewa, abin da an kai ajewa a nesa zai ta matsuwa, da za a yo ta tunawa, ido ya dinga ganewa, abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi sabowa. Jinin jikina ba a ƙin.
Hello? Waya kan layi? Sunana Jonathan. Ni yaron matarka ne Hajiya Zainab. Ta sa mun zo har Yola mun sace iyayen Anas. Ta ba mu naira 300,000. Nawa ne kai za ka ƙara mana mu kawo maka su har nan inda kake?
Ok. To ni zan ba ku naira miliyan 3. Za ka turo min da account number ɗinka. Zan turo muku da rabin kuɗin. Sannan in gaya muku inda za ku kawo mana haja.
Wannan wace iriyar harƙalla ce haka, Daddy, da har za ka ba da rabin miliyan 3 a nan da minti 30, kuma ba tare da an kama kayan ka gani ba?
Wato ba kya so na ɓatar miki da dukiyarki a banza ko? Kar ki damu. Nan da kwana 4 kacal za ki samu dukiyar da ba za ki iya ɓatar da ita ba.
Lallai ina son na ga hajar da za a kawo maka da har za ka biya naira miliyan 3.
Hafsa, kar ki damu. In dai wannan hajar ce, za ki ganta.
Zainab, ba tunani zaki ba, mafita zaki neman mana.
Yau saura kwana 4 wa'adinmu ya cika da Alhaji Salmanu na kai masa Anisa domin musayar iyayenka. Dole ne Alhaji Umar ya kira ni a waya a yau ɗin nan kuma a koda yaushe. Sanchos, duba social media. Na san zai ɗora hoton iyayen Anas don ya ce wani abu domin in neme shi.
Tabbas zancen ki haka yake, gashi ko ya ɗora hoton iyayen Anas.
Me ya rubuta a ƙasan hoton?
Ya rubuta iyaye nagari suke haifar ɗa nagari. Shin ɗan halak zai guji iyayensa a duk irin yanayin da suke ciki? Ba ni manda na baka gishiri shine sulhun zaman lafiya a ko'ina. Ranke daɗe, wannan shine abin da Alhaji Umar ya rubuta a jikin status ɗinsa.
Na san zai yi haka. Yana buƙatar mu yi musayan iyayen Anas da Anisa.
Zainab, dole ki bayar da Anisa domin ceto rayuwar iyayena.
Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa, sawun giwa, sawun giwa, sawun giwa, sawun.
Ki shiga mu tafi!
Ya kamata fan bar nan wajen.
Kin san ba kya son ki zauna a nan kika aikata wannan laifin?
Yanzu kuwa sai na ga DPO, ke baki saki ana ni ganin ta.
Oga DPO ta yi complain wannan case ɗin waya-waya ɗin nan. Ƙorafe-ƙorafensa sun min yawa.
Ba kuma zan yadda na je prison akan wannan abu ba.
To wallahi ko ke yar wane ne sai mun ci mutuncinki.
Ya zaki mun sake da babu ruwa?
Wallahi na yi kuma babu abin da kika isa ki mun wallahi. Haka kika ce?
Haka ne. Dukkan ku gaba ɗaya ni na fi ku rashin mutunci wallahi.
Ba umarni na baki ba, nace ku ɗauke ta ku kai ku tata. Ki kawo ofis ina yanzu yanzu.
A lokacin da dara ta nisa, a lokacin ake fidda uwar caca. Mai basira iya kwance zarge shi kada ya santa inda ake fara ɗaurinsa. Ana dara ga dare yayi. Sawun.
Giwa.
Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba.
Direct kotu zan tura.
Sanata yana son ganin ku.
Ba ruwana da wani sanata.
Ba na son magana ki.
Magana ke ta kuɗi.
Sai yanzu na tabbatar da cin hanci ta baki.
Ba maganar cin hanci. Wannan kakin da kike takama da shi, wallahi, wallahi da daga yau kin bar shi.
Wace ce ke?
Wallahi sai na sa an wulaƙanta ta. Ƙauye zan sa maida ta.
Sawun Giwa. Kamfanin Bright Star Multi Gallery Nigeria Limited bayan ka muku Sawun Giwa dango na ɗaya da suka yi, ba yanzu kam za su sake da muku da Sawun Giwa zango na biyu.
Kun san wace badakala muka shirya muka samu kuɗin nan.
Ke birnin ma zan tafi.
In ka je birnin ma ba ganin tafi za ka yi ba.
Allah kai haƙuri ne.
Sawun Giwa. A ce da dara ake bugawa, lissafin mai lissafi ne a ina aka fara game ɗin da kuma ina za a kare shi. Ana buga taitayi ne sannan a lokacin da kuma kisan yake zubowa a gashin wanda ba shi da shi. Sawun Giwa. Mashirin shirin Aminu Bala Mai Lalle, wanda ya ba da umarni Aminu Bala Mai Lalle.
Idan kuma ba ku kashe matsalar ba, wanda duk yake da involved da case zan kashe shi.
Sawun Giwa. Ci gaba da mana subscribing kuna danna karrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Hausa Star TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai ci gaba da zuwa muku duk ranar Juma'a.
Sawun Giwa, Sawun Giwa ne.
Mutanen Kware da Baka sun manta ne lokacin da suka kashe ɗan uwana Jibo. Sai da na kashe ta, na kashe rana, na mai da Hannatu kawai.
Dama an ce muku dabbobi ne, na yi ƙoƙarin tserar da ku daga azaba ta, ashe kwanan ku ya ƙare.
Galaba.
Idan mutum ɗaya suka kashe, a kashe mutum ɗaya. Idan biyu suka kashe, a kashe. Idan uku suka kashe.
Idan ka ƙara shiga cikin lamarina, sai na salwantar da rayuwarka. Babu wata ka'ida da ba zan karya ta ba.
Intisha Multimedia presents you another superpower story, Galaba.
Ni ban damu na mutu ba, amma kawai yan baya nake tausayi, wayanda ba san hawa ba, ba san sauka. Su ma haka irin wannan tashin hankalin zai riske su.
Yaman shiru! Ya kamata ki koyi taurin rai da zafin rai.
The secret organization continues to abducting their lives from the troubled background, and a promise to bring down the consequences and stop the battle war from the destroying their lives.
Daga ke ce mahaifiyarmu, ki dakatar da Barde daga wannan rashin imanin da yake yi, saboda ina jiya masa ƙarshen shi.
Wannan ba jinin mu ba, ki bari na kashe ta da kaina, mama.
Sake ta! Ba jinin mu ba ne, jinin ubanka ne?
Sake ta na ce! Sake ta dan ubanka!
Ka zo ka kashe ni. Ka kashe ni na ce maka. In yau sai idan ka kashe ni kai ka rayu a duniya ka mutu.
Gwaje! Me kake yi? A ɗebi makamai, a bi su!
Ina jin arewa sun yi galaba. Producer Rabiu the King.
Duba tsiyata. Idan da wani shege gani ya shigo gani.
Ba zai da wannan gatarin na lashe alwashin sai na kashe wanda suka kashe.
Kai! Kai Garba Gaba! Ka rage sautinka, in ba haka ba ko motsi ma ba za ka yi.
Ka san da wanda ake magana kuwa?
Ko ba Garba Gaba ne sunanka ba, ƙaramin mutum da siffan manya wanda ya ɗauki rayukan mutane kamar ran kiyashi. To gana a gabanka, zan kashe ka kamar yadda na kashe ɗanka. In ka isa ka tsere.
Shirin Galaba zai dinga zuwa muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.